Ibrahim Suleiman Annur, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Wannan cibiya tana albishir ga jama'ar garin Agadas masu albarka cewa ni Ibrahim Suleiman da kaina tare da tawagata za mu zo birnin Agadas domin ba da taimako na magungunan gargajiya a tsarin Musulunci. Saboda haka jama'ar garin Agadas, maza da mata, yara da manya, a yi ƙoƙari a halicci wannan taro na gangami da zan yi domin ba da taimakon magunguna. Saboda haka duk wanda ke fama da wata matsala ko wata larura ko wata jinya ko mai daɗewarta, kai tsaye yana iya zuwa ya tozali da ni ranar 23 ga wannan wata na 11 da muke ciki, wato le 23 December. In Allah ya yarda zan yi aiki tsawon sati ɗaya a nan ofishinmu da ke nan bayan Rimbo, daidai Rezo, kusa da masu sai da kayan mota. A nan za a yi wannan aiki. Saboda haka jama'a, a yi ƙoƙari a ribaci wannan zuwa nawa, saboda zuwa ne da ya sha bamban da sauran aikin da ake gudanarwa a cikin ofis na yau da kullum. Ranar 23 ga wannan wata, masu fama da matsala na jinnu, hawan jini, ciwon suga, matsala na sihiri ko wace irin larura, kana iya zuwa ka same ni in Allah ya yarda.
Annur Islamic Medicine Center muna da ingantattun kayan aiki na zamani domin kula da lafiyarku.
Jama'ar da suke tambaya akan maganin da ke magance matsalar istimna'i wanda cibiyar Annur ta samar, shine wannan wanda muke kiran shi masturbation cleanser kit, maganin da ke magance dukkanin wata larura ta kankancewar gaba ko saurin inzali ko ƙarancin sha'awa ko kuma rashin kuzari da mutum ke samu sakamakon wasa da al'aura ko kuma biyan buƙata. Wannan magani mallakin cibiyar Annur ne ita kaɗai. Saboda haka duk wanda zaka karɓa, ka tabbatar daga hannun jami'anmu na gari ka karɓa insha Allah. Jama'ar garin Agadas, muna nan muna dakon wannan rana, sai kun zo. A yi ƙoƙari a zo a sadu da ingantattun magunguna akan kowace irin matsala da yardar Allah subhanahu wataala.
Annur Medicine da kuma ka tutiya.
Allah baka mai unguwa ka riƙe maza da mata. Yauwa. Allah baka mai unguwa ka riƙe maza da mata. Zaki maka da bauna, taki gata ga gona. Mai unguwar garina, Allah ya baka gwarzo. Namiji zai jura kai da kawo, ci gaban mu za ya jawo. Mai unguwa da ya hau darajar mu za ta dawo. Mai unguwa, mai unguwa, mai unguwa, alabaka mai unguwa. Mai unguwa, alabaka mai unguwa. Mai unguwa, alabaka mai unguwa. Mai unguwa, fatanmu mai unguwa. Mai unguwar mu dan gado ba faɗan haye ba. Dukar karar mu an san asalinsa ba zuwo ba. Idan ya hau kujerar ba ma ki walwala ba. Zakin maza tsayayye ne ba matsoraci ba. Yawa mai unguwa kuma gaida mai unguwa. Mai unguwa alakare mai unguwa. Mai unguwa alabaka mai unguwa. Mai unguwa, mai unguwa, da yayi mai unguwa karkarar mu aji daɗi. Da yayi mai unguwa taku mu yo da faɗi. Da yayi mai unguwa ba mai yin manna kauɗi, mu za mu yo nishaɗi. Mai unguwa. Allah baka mai unguwa ka riƙe maza da mata. Yauwa. Allah baka Mai unguwa ka riƙe maza da mata, zaki maka da bauna, taki gata ga gona, mai unguwar gari na, Allah ya baka gwarzo. Namiji zai jura kai da kawo, ci gaban mu za ya jawo mai unguwa.
A'a. To, ke kuma ke da
Yayi, dan Allah ba dole ka same ni ina kuka ba. Wai yanzu ka dubi halin da muke ciki, kuma a haka baba zai ƙara aure.
Aure?
Eh.
To in banda abun tsohon nan da rigima irin tashi, ina shi ina aure? Aure ai na yara ne irin mu. Shi da zai ƙara auren? Ya gaya miki?
Wai Sadiyar gidan sarkin noma zai aura. Jiya fa har gidan nan ta shigo ta yi wasu inna rashin kunya. Wai babanmu ya rabu da ita.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Ita Sadiyan ce ta shigo nan gidan ta yi wa inna rashin kunya?
Eh.
Ina zuwa, babu wani mutum da ya isa ya taba iyayena na ƙyale shi. Bari in je, wallahi duk inda take sai na nemo ta kuma sai na hukunta ta. Ina zuwa, ina zuwa.
Yaya! Dan Allah kar ka mata komai, na shiga uku. Yaya!
Maza da mata, yawa. Allah baka mai unguwa ka riƙe.
Kai, kai. Zuƙe-zuƙe ka fara yi ne? Ka fara zuƙe-zuƙe kenan. Shine nan ka fara yawo da madoki ko? Ka fara zuƙe-zuƙe. Ka fara ƴan zuƙe-zuƙe na zamani. Faman dai baka fara ƴan zuƙe-zuƙe ba ya kai na ganka da madoki. Ka san madoki ba, yawo da madoki shine masomin mahaukaci.
Baba, ni garau nake, ba abin da ya same ni.
To shikenan.
Kawai yarinya ce ta zo ta yi rashin kunya, ta sa Harira kuka, shine na ɗau sanda ma zan je in ci zarafinta.
Ita wace yarinya kenan?
Wata yarinya ce fa ana fa. Ko wata wai Sadiya. Shine ni fa na ce.
Kai! Wannan yarinyar Sadiya da kake magana ita ce wacce zan aura, na auro ta ta zama gyatumar.
Aure kuma baba?
Wannan yarinya Sadiya ƙwarai kuwa.
Baba, ban fahimta ba, ban gane aure ba kuma.
Za ka gane sai nan gaba.
Yarinya ce ta karama fa.
Kai ne kake ganin kankanta ta tunda baka da kunya. Amma ni da na tsaya na duba a zuciyata, babu wani rimi a garin nan da ya kai ta tudu wannan yarinyar. Na tsaya na duba na ga ba wani rimi da ya kai ta tudu. Kai ne kake kallon yar kankanuwa ce tunda baka da kunya.
A baba, ina ga baka fahimci yarinya. Wata yarinya ce yar gidan sarkin noma, Sadiya.
Shi ita ce wannan. Yarinya ce yar gidan sarki na noma, Sadiya, yar fara kyakkyawa, yar da kurkusa, yar sulmula.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wata mai ɗan dogon hanci ita ce. Kuma kai baka da hankali, baka da kunya. Kana yawo da madoki, na ce kana ƙyan zuƙe-zuƙe, ka ce ba haka ba. To ka ci gaba. Da abin da za ka yi ka je kai. Duniya ce ta fi gaba ruwa gima.
Wallahi babu, ba ka sabu ba gaskiya. Ba ka sabu ba wallahi.
Kai. Kai. Tam.
A da lafiya.
Kace.
Kace a da lafiya baba.
Tam.
Haba baba.
Sadauki!
Haba baba, wannan ya karama, wallahi billahi ba za ka auri wannan yarinyar ba sai dai in bana garin nan. Haba da Allah, wannan ai wulakanci ne.
Alabaka mai unguwa, mai unguwa, alabaka mai unguwa.
Ta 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 ta. Haba.
Mai unguwa fatan mu mai unguwa. Unguwar mu dan
Ma dai a ce ya kamata a ce an samu rana ko ba komai barkonan nan dai ya bushe in samu in daka shi.
Wannan wace irin magana ce? Nai Allah ya baka mace mara tsoron Allah, kai baka san ma zaƙin aure ba. Kai ba za ka san zaƙin aure ba. Nai Allah ya baka mace wacce bata san me aure ba, bata san me miji ba, bata san mutuncin sada mutuncin yan uwansa ba, kai ba za ka dorar da me aure ba. To abin da ke nake, abin da nake so in gaya miki, ki shiga tsakanin ƴaƴanki da auren da nake nema. Tunda ke ba tsoron Allah kike ba. Idan kuma kin ki, za a yi yaƙin duniya na biyar a gidan nan.
A haba.
Wallahi.
Haba mai anguwa. Yaushe ma aka yi yaƙin duniya na uku, balantana ta kai ga na biyar? Kai dai kawai in kana da magana ka faɗi abin da kake so ka faɗa, daman ni shirgi na saba ɗaukar laifi, faɗa min me na maka.
Ke gafara nan. Ke ce biki sani ba, yaƙin duniya na uku an yi shi a Rasha. Yaƙin duniya na huɗu kuma a Langeriya aka yi shi tsakanin talakawa 'yan Langeriya da talauci. Kuma ke biki san wannan ba. Saboda haka ina raba ki da shiga maganar auren nan. Kuma auren nan dole ma na gaggauta a yi auren nan da wuri saboda kowa ya ci ubansa.
Saboda haka ina baki shawara ki yi ƙoƙari ki yi amfani da wannan damar taki tun kafin na baki mamaki.
To wani mamaki kuma, Tanimu? Ai ka daɗe kana ban mamaki. Sai dai kuma wani abun daban.
Kin gafara nan. Wallahi biki san tsiyata ba. Dan iska ne ni cikakke.
Mai unguwa alakare mai unguwa.
Saboda haka ina gaya miki. Tara min kazan nan.
Wani irin kaza?
Da Allah.
Ha! Wai me haka? Mai anguwa? Ha! Kazan mutane ne fa.
Sai na kama.
Kazan mutane ne mai anguwa.
A ce ka
Kajin mutane ne, mai anguwa.
Kama ka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ai ta fita, ta fita.
Ki fe mu ita da ki fe mu Ai nace ki fe mu ita da dara.
Ta fita, ta fita. A ni ba za a yi abun kunya da ni ba wallahi. Ba za a yi abun kunya da ni ba. Dole kai dai da kaga zaka iya ka
Dole ki ta ɓaci rai ba ma cin nama. Ga kamar a banza.
A banza ranar lahira ka ce wa Ubangiji me.
Mai unguwa, mai unguwa, mai
Allah ya fi
Yanzu shi Mu'azzam ɗin ne ya yi haka? Gaskiya na yi mamaki matuƙa.
Ni ma na yi mamaki, mamaki fiye da ke. Damar rayuwa haka take, wa'anda muke so mu rayu da su tsawon lokaci, su kuma a nasu ɓangaren abun ba haka yake ba.
Gaskiya in dai hakan ne, Mu'azzam bai kyauta ba, sannan ya ci amanan ƙauna. Ki daina kuka, na tabbatar ba za ki dawwama a haka ba. Kowane ƙaddara na tare da nata ƙalubalen.
Hajjo, me zan yi in ba kuka ba? Kar ki manta, lokacin da Ma'azzam ya zo na yi tunani komai ya zo ƙarshe. Ashe abin ba haka ba ne ba.
To yanzu meye mafita?
Shi ne abin da ya kawo ni gurinki saboda mu nemi mafita ni da ke. Kwakwalwata ta kasa yin tunani daidai, na rasa me zan tuna.
Gaskiya ni a tunanina abu ɗaya ne kawai zaki don wargaza wannan ƙudurin na mahaifinki. Shine kora da ƙyara da hantara idan Tanimu ya zo zance a wajenki. Na tabbata ba zai jura wannan abun ba.
Allah baka mai unguwa ka riƙe maza da mata. Yauwa.
Hajjo, idan wannan shawarar taki ba ta yi ba fa?
Ba na tunanin zai tsallake wannan tarkon don ba ɗan adam ɗin da ke juran wulaƙanci ko waye shi.
Mai unguwar gari na, Allah ya baka gwarzo. Namiji zai jura kai da kawo ci gaban mu za ya Mai unguwa ya hau darajar mu za dawo.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Mai unguwa.
Haba Malam Hamza, tuntuni sai sallama nake yi.
Kai, in Allah kai haƙuri, kai haƙuri Allah kai haƙuri. Wallahi wani abu ne ke damuna.
Tunanin me kake yi haka har duk ka fita hayyacinka?
Allah wani abu ne ke damuna.
Me ke damunka?
Allah wallahi Garzali ne ya zo har inda nake ci min mutunci. Kawai dan na ce ina son wannan yarinyar Kande.
Eh tabbas yarinyar nan budurwarsa ce, Kande budurwarsa ce.
To shikenan ɗan Lami, dan budurwarsa ce shine aka ce kawai ba wanda zai je neman aurenta sai shi. Ai ba auren ta yi ba ɗan Lami. Hakan ba daidai ba ne.
Abin da nake so ka gane, Garzali ba shi da hankali, ba za ka biye masa ba. Wannan yaron ba shi da hankali, komai zai iya aikatawa, ya ci kai.
Allah ne kenan. Ai duk haukar da yake ji da ita ɗan Lami, duk cin kan da yake ji da shi ɗan Lami, in dai a kan Kande ne, to wallahi tallahi ni ma ina ji daidai nake da shi. Kuma ina mai tabbatar ma da wallahi tallahi duk abin da yake ji akan yarinyar nan wallahi daidai nake da shi, saboda ni ma ina son ta.
Hamza, na san kana son yarinyar nan, kuma so ba ƙarya ba ce. Amma abin da nake so ka gane, akwai mata da yawa, ka je ka nemi wata mana. Kuma wannan yaron Garzali ba shi da hankali.
Da Allah, da Allah, da Allah, da Allah mi dakata. Wannan je nemi wata. Ɗan Lami, in ba za ka bani shawara ta garba ɗan Lami, ko mu ban maganan nan. Ka san fa ina son yarinyar nan ko ba zan iya rabuwa da ita ba. Garzalin me? Ai wallahi mu zuba ni da shi magani.
To Hamza, idan ban baka shawara ba, wa zai baka shawara?
Allah ni dan Allah dan Annabi ma ka rabu da ni wallahi.
Duk yadda kake santa, ya kamata ka haƙura ka nemi wata, ka nema ma kanka zaman lafiya. Zaman lafiya ya fi komai fa. A zama lafiya ya fi zama ɗan sarki wallahi.
Hamza, Kaga Ɗanlami. Ni wannan maganar ba ta kawai. Na kina ba hanyar lafiya in dai akan kan ne.
Namiji zai jura kai da kawo, ci gaban mu za ya jawo. Mai unguwa da ya hau, darajar mu za ta dawo.
Abin da nake so da kai, ka ɗago kai, magana nake so mi da kai. A ranka daɗe, ina girmama wannan kujera taka, tunda har ka ji na ne muka zo mi wata magana da kai.
Gaskiya ne.
So nake ka ɗago kai mi magana da kai.
A to ai ka san cewar bin na gaba bin Allah. Abin da ya sa na tsaya na yi wani nazari, kaga kai sirikina ne.
Haka
To kuma a ce kana magana na mun haɗa ido da idanu, kaga ba martabawa kenan. Wannan kawai shine dalili. Da abin da zaka faɗa ina ji.
Kar ka damu, tunda na umarce ka da ka ɗago kai mai magana da kai.
To.
To ka ɗago, magana ce nake so ne da kai mai muhimmanci.
To shikenan. Shikenan.
Yawwa, babu komai.
To shikenan.
A wani dalili ne mai ƙarfi yasa na ce ka ɗago kanka mai magana.
Wannan gaskiya ne.
Akan wannan yarinya Sadiya.
Eh, Sadiya kenan.
Eh. To kaga dai wannan yarinya dai, kaga yarinyar nan dai a cikin garin nan kana.
Eh, kuma ta kwanta min a zuciya.
Ta kwanta maka a Kuma ka ji ba wanda kake so a garin nan kamar ita.
Ta kwanta min wallahi. Wannan gaskiya ne.
To ka san ita shi lamari na aure.
Wannan gaskiya ne.
Idan har magana aure ta shigo, to zama aiki a fahimci juna.
Kwarai kuwa.
Kar shaɗan ya zo ya shiga ciki.
Yawwa.
Ka san duk zance aure idan shaɗan ya shiga, to ƙoƙari zai ga ya damu lamarin.
Lalatawa zai.
Lalata abin.
Lalatawa zai.
To wannan shine dalilin da yasa na kirawo ka da ka zo mu yi wannan magana.
To.
Mu tsayar da magana da kai.
To shi.
A gaggauta ai wannan abu.
To na gode kuwa.
Eh, shine dalili.
Eh, na kwa gode.
Eh, ba komai.
Eh, ni kwa na gode.
Alhamdulillah.
Ni kwa na kwa gode.
Kar ka tsaya wasa.
Yawwa, na gode sosai wallahi.
Kar ka damu.
Eh, ni kwa na gode. Ai ni kaga mai min komai. Ran da Allah ya taimake ni aka ce yau gani na auri Sadiya, ranar duniya sabuwa.
Alhamdulillah.
Na gode fa.
Ina mai jiran gado.
Ga na tsaye.
Allah ya kara maka nasara.
Amin amin.
Duk wanda ya haɗa zuri'a da kai dole ya farin ciki.
Wannan gaskiya ne.
Zan koma.
Wannan ka abin nan. Wannan ka samu tantaɓa.
Duk lokacin da ka ɗauki abu za ka bani ita ta ƙushi ko sai kaza. Sai dinga jin wani nauyi wallahi na
Ka san wannan aƙida ce ta basaraki.
Allah sarki.
Mu sarakuna mun gaji kyauta. Kuma za mu kyauta mu ɗauke idan makanta.
Allah sarki.
Eh, wannan ka riƙe ba komai.
To shikenan, ba komai.
Wannan ka riƙe ba komai.
Allah saka da alheri.
Ai ka san gurin da ka fi ƙarfin ƙwarya nan kake kai gudunmuwar masa.
Haka ne.
Na gode fa.
Zan shiga daga ciki na turo maka ita.
Ashe kana kiwon talatalo.
Ina kiwon talatalo. Wayannan kaga su guda 15 aka turo musu, duk barayi an sace saura guda biyu.
Eh, kuma ka san shi fa wannan fa wata baiwa yake da ita.
Eh.
In dai ka ɗauka ka sata, in ka kai shi kasuwa baya miƙewa.
Baya miƙewa.
Wannan kalwa ta kansa zai bada armashi.
Allah sarki.
Na barka lafiya.
To zan shiga. Ka tsaya, ka tsaye ka jira ce ni, zan turo ta.
To shikenan.
Ai zan turo ba ita.
Yawwa.
Eh, zan turo ta.
Komai.
Eh, ba komai.
Ka ga mai mun komai. Ka ga mai mun komai.
Ya.
Kai. Ya ji tale-tale. Yake sani yayye. Ya sani yayye.
Wallahi na gaji da zaman nan ma haka. Tashi zan yi in je in nemo Hajjo. In karɓo waya mu zo mu je.
Assalamu alaikum. Je ki tashi ki je waje, kin yi bako. Kin yi bako.
Ni kuma baƙo? Wani irin baƙo baba? Kuma wai baƙon kai zai aiko ma ka kirawo ni?
Ke idan kika sake min irin wannan magana sai kwakwala maki mari wallahi. Ni za ki rinka tsaya kuma na ga maki sako sai ki tsaya kina mun dogon bincike. Za ki tashi ki je ko kuwa ki dago gele. Za ki tashi ki dago mayafi ko kuwa ko sai na tattaka ki a nan. Kai shira na maki mari wallahi. Ah? Kawai kuma kin yi bako nan sai na tsaya ina ta maki wani dogon turanci. Ah! Ka kin ga da suke zumbule ba. Kin ga da suke zumbule. Za ki wuce. Kin gama gaya mata ta tarere shi da ke.
Allah baka mai unguwa ka riƙe maza da mata. Yauwa.
Salamu alaikum.
Baka mai unguwa ka riƙe maza da mata.
Salamu alaikum.
Zaki maka da bauna, taki gata ga gona. Mai unguwar gari na.
Salamu alaikum. Kaga ke kaɗai ce. Sadiya kike fara kyakkyawa, gimbiya sarautar mata. Faifai kin girmi tankaɗe tun da wuri. Bugu da ƙari kuma tsamiya kin girmi jiko. Ke kaɗai ce wacce kina tafiya sadab sadab ina kallon kina jin daɗi a cikin raina. Ni dai Allah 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 ka tabbatar da wani al'amari. Soyayya ce tsakanina da ke kuma mai daɗin rai.
Ka gama?
Eh, na gama.
To, gani, na zo kai min duk abin da za ka yi.
Ka Sadiya, banda abinki maganar soyayya kuma mai ikai ta a ɓata rai. Soyayya ce fa.
Soyayya fa kace?
Eh, kuma da maganar aure ba.
Da wa ake soyayya?
Da ke Sadiya. Sadi.
To ni barin gaya maka wani abu. Kai ba zaɓi na ba ne ba, sannan ba za ka taɓa zama zaɓi na ba. Kai zaɓin iyayena ne.
Ya kike min irin wannan? Ya kike min irin wannan? Dan Allah ki taimaka min, ni fa ina so ki gane cewar duk abin da kike so fa ni fa ina ƙaunarsa. Akan soyayyar ki zan iya kwantawa akan titi jirgin damɓaro ya taka ni. Akan ƙaunar ki za iya nuna tsohuwar rijiya sai na yi ƙuliƙulin kubure in wuce. Dan Allah ki ƙaunace ni. Ki so mai ƙaunar ki a duniyar nan.
Ka ce kana sona ba?
Eh, ina son ki. So na gaske.
Duk abin da na ce kai za ka iya yi.
Komai girman buƙata.
Ka san me nake so ya faru?
Yawwa, so gurin da nake.
So nake yi ka siya min iPhone. Idan ka siya min wayar iPhone?
Eh.
To.
Waya ko?
Zan iya ci gaba da sauraron ka. Ita wayar da nake so.
Eh.
iPhone 13 ce ake sai da ita.
To.
Naira 300,000 ake siyarwa.
To.
Idan dai har ka siya min wannan wayar, to zan iya yin kasa da auren ka. Sannan duk lokacin da ka zo kana sallama, zan fito in saurare ka.
Kin gama? In dai wannan ce buƙatar ki ta waya iPhone, to an gama. Ai ban taɓa ganin girman buƙata ban dai taki ce. A shirye nake na ba da kai bori ya hau inda akan soyayyar ki ne.
To yaushe za ka kawo kuɗi?
Goban Allah ya kai mu, goban Allah ya tashe mu lafiya, zan kawo miki kuɗin da zaki sai wani iPhone ɗin ne kuma zan kawo miki.
Yauwa, ka kawo min da wuri saboda zan aika birni ne, ƙwara a tafi da wuri sai a je a siyo min ko?
Shine kawai, yauwa. Shine kawai. Ina kawo miki kuɗi ana zuwa nan Tsamiyar Idi ga mota nan har binni. Tsamiyar Idi nan inda ake hawa mota har binni sai a je a so miki. Ni da abin da kike so ina so. Da abin da ba kya so ai fan zan kawo miki kuɗin gobe. Ni Allah ya kai mu gobe zan kawo miki kuɗin. Ai fan wallahi zan kawo miki. Ke ke.
Wallahi gidanmu yayi miki yawa ki shiga. Ba za ki taɓa taka kafar miki shiga gidanmu ba. Ki riƙe wannan a kanki. Har ke kin isa mahaifina ne zai aure ki?
Wace ce wannan?
Ya tashi.
Allah baka.
Wannan cibiya mai albarka ta Alhikima tana farin cikin sanar da al'ummar garin Jos da kuma mutanen jihar Bauchi cewa ni Abdullahi Alhikima, shugaban cibiyar ba da magani na gargajiya ta Alhikima Medicine, zan zo cikin garin Bauchi ranar 5 ga watan 12, inda zan gudanar da aiki na ba da maganin gargajiya ni da kaina na kwana 3, tun daga 5 ga watan 12 har zuwa 8 ga watan 12 a nan Fadamar Mada kusa da tsohuwar makabarta. Dama ce a gare ku mutanen birnin Jos ku same ni a cikin garin Bauchi domin karɓar magungunan Alhikima a hannuna ni da kaina da izinin Ubangiji. Daga cikin garin Bauchi za mu tafi cikin garin Gombe, inda za mu fara aiki ranar 10 ga watan 12 zuwa ranar 17 ga watan 12 da izinin Ubangiji a cikin birnin Gombe, a nan unguwar Federal Locus kudu da masallacin Habu Ma'azu, inda zan gudanar da aiki na tsawon sati ɗaya. Ga duk wanda yake fama da jinya ko yake fama da larura, ko da ya yi magani ya yi magani bai samu lafiya ba, ya zo cibiyar Alhikima. Za mu ba su magani da izinin Ubangiji. Kuma muna aika maganinmu a duk inda kake a faɗin duniya, kuma muna da manya-manyan rassa a nan Najeriya da jamhuriyar Nijar, musamman Maraɗi, Yamai da kuma Tawa. A nan Najeriya, Maiduguri, Kano, Kaduna, Katsina, Sokoto da sauran manya-manyan birane na Najeriya.
Ni Abdullahi Alhikima ina yi wa al'umma fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Mai unguwa ka riƙe maza da mata. Yauwa. Alabaka mai unguwa ka riƙe maza da mata. Zaki maka da bauna, taki gata ga gona. Mai unguwar garina, Allah ya baka gwarzo. Namiji zai jura kai da kawo, ci gaban mu za ya jawo. Mai unguwa da ya hau, darajar mu za ta dawo. Mai unguwa, mai unguwa, mai unguwa, alabaka mai unguwa. Mai unguwa, alabaka mai unguwa. Mai unguwa, alabaka mai unguwa. Mai unguwa, fatanmu mai unguwa. Mai unguwar mu dan gado ba faɗan haye ba. Dukar karar mu an san asalinsa ba zuwo ba. Idan